أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Salamun alaikum ya ummatu Muhammadin Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wato akwai abin da ke tunkaro mu a nan Najeriya. A jiya nake samun wata labari a ƙasan Afghanistan da yake kasan 'yan ƙungiyar Fir'aunan nan su suke mulki a can, ma'ana 'yan Izala. Suka ce ma 'yan ɗarika su bar ɗarika su dawo su zama Izala ko su murƙushe su. Dole sai sun bar ɗarika. To ni in ba wannan addinin fir'aunanci ba, ina ne ka gani da aka ce maka wai dole ka tilasta ma mutane dole su bar abin da suke yi su dawo kan naka? Yanzu ga wannan mutumi da ake kiran shi wai Imamu Ahalul 'yan iska. Imamu Ahalul 'yan iska na Kano. Ya zo yana maganan cewa su sun yi shiru ne suna target da su yi maganin masu suka ko an kulla masu suka bai tsira ba. Imamu Ali Sunna kake ko Imamu Ali 'yan iska, ubanka ya ci durin uwatar. Da kai da Balalau da Kabiru Gombe da Sani Yahaya Jingir da Mummuye Dan Jalingo, idan kun fasa ubanku ya ci durin uwatar. Idan kuma kun isa abinda kuke faɗan na ku yi ƙoƙarin ku aiwatar. Na rantse da girman Alkur'ani in ba sai mun kakkashe ku ba Allah ya tsine mu. Wanda ya fasa ubansa ya ci uwatar. Balalau don kutumar ubanka, Kabiru Gombe dan mai cin uwarka. Ba kun ce ku kun iya ta'addanci ba? To ba ma bukatan ku saurara mana ta kowane irin hanya. Ni nan gani nan na fito, duk uban da ya raga mun uwarsa zina ta yi ta haife shi. Allah ya ce mana la ikraha fi dini, ya ce mana babu tilas a addini. Eh? Wani gurin ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizalimina nara. Wani gurin ya ce afa man yulqa fin nari khairun amman yati aminan yawmal qiyama, ya ce imalu ma shi'tum. Wallahi billahi lazi duk dan Izala in ya yarda da Qur'ani shege nake. Wa addini na nawa ne? Dole ku zo ku ce wai mutane su bar addinin Allah. Ku yau kuna kan addinin ƙarya, ba ku ji tsoron ku mutu ba. Kun yadda ku mutu akan wannan addini na ƙarya, ina kuma ga mu waɗanda muke riƙe da Kur'ani? Wallahi wallahi in kun shirya a mutu, mun shirya a mutu. In kun fasa, in kuka bari wani abu ya samu Yahaya Ɗan Masussuka, na rantse da girman Allah malaman ku sun daina yawo a Najeriya kenan. Balantana su hau mun bari su yi wa'azi. Ku dube ni da kyau. Ni ɗan Taraba ne. Duk wanda ya fasa, Balalau, idan ka Allah ya sa wannan saƙon nawa ya ishe ka, da kai da Jalo Jalingo da Kabiru Gombe, idan kun fasa uwarku zina ta yi ta haife ku. Shegu matsiyatan banza, matsiyatan wofi, kafiran banza, kafiran wofi. Ku zo wai ku ce wai addini wai dole sai an bi Izala. Ina ne Allah ya ce ku Izala? Allah ya ce mana al yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, yace na cika muku duk wata ni'ima, inji Allah. Yace wa raditu lakumul islam dina, yace na sa hannu na buga stamp musulunci ta tabbata muku addinin, ji mai Qur'ani. Yace inna dina, ita addini, inda Allah, a wajen Allah, yace al islam sunanta musulunci, ba inda nasi ba fa, a gurin mutane kana da option kenan. Yace wa man yabtagi gaira islam dina, duk wanda ya kirkiri wani musulunci ta zama shi addini, yace falan yuqbal minhu, yace an mayar masa da kansa, wa huwa fil akhirati minal khasirin, lahira dai tashi daga cikin masu asara. To me kuke nima? Eh? Me kuke nima? Kar ku fasa. Kar ku fasa. Yawwa. Ka ga mutane ɗurin gona, awon igiya, dabbobin mutane. Ka rasa wayannan mutane wai a'a wani irin zuciya ne da su ne? Wani irin zuciya ne da su? Imamu Ahlus Sunna, sako daga farko zuwa gare ka tukuna, da kai da ire-iren ka da kace wai da Masussuka da ire-iren shi. To ga mu nan mu ne ire-iren sa. Idan ka fasa, don in ba ma gwamnatin Najeriya ba, ya za a yi foreigner Har ya zo ya samu dama yana faɗan abin da ya ga dama a ƙasar ne, yana cewa ko gwamnati ne da su yaƙe ta. Wallahi lalacewar Najeriya ya kai lalacewa. Wallahi gwamnatin Najeriya, ku ɗauki mataki akan waɗannan mutanen. In kuma kuka ƙi, wallahi abin da ba ku yi tsammani ba zai faru a ƙasar nan. Wallahi suka taɓa mana malami, na rantse da girman Alkur'ani sai mun kashe malamansu. In kuma kun fasa, ubanku ya ci durin uwa shi. Shegu kafiran banza, kafiran wofi, masu addinin Fir'auna. Wai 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 wai, hada wani magana wai an taɓa, wai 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 shugaba, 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 shugaban yan iska shine da aka ce shugaban yan iska. Damfo shine Damfo Balalau. Da shugaban munafukai Kabiru Gombe. Ga dattijon Ukari dan Jalingo. Mun zagi malaman naku, ni gani nan suna na Gambo, wanda ya bai kama ni ya ɗaure ba, uban shi ya ci durin uwatar. Ga yaran ku suna zuwa suna zagin malamanmu, suna cin mutuncin malamanmu, suna sa musu suna da suka ga dama. Ku dan ubanku mu ba mutane ba ne? Mu ba mutane ba ne? Ko mu ba mu san darajar malaman namu ba ne? Da kuke kira mu da wannan sunan, mu mun ce muku sunan mu ne, mu mun ce muku sunan mu musulmai ne. Ko kuma kun ce a kira ku da wannan sunan iya shegen. To ko kun yarda ku mutu akan ƙarya? Eh? Akan wani tsinanne wai shi Bukari? Akan tsinanne Ahmad bin Hanbal? Akan tsinanne Muslimu? Eh? Akan shugaban 'yan ta'addan duniya shine Ibn Taymiyyah? Da kun yarda ku mutu akan su? Mu akan mai Qur'ani ba za mu mutu ba? Wane ubanku? Eh. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ya ce ka ɗage gaskiya kawai, ka kau da kai ga kafirai mutane. Yace inna kafainakal mustahzi'in, ya ce Allah ya ce mun isar maka akan masu maka izgili. Yawwa. Don haka wallahi kun riƙe tsinanne kafiri Bukari. Bukarin ya ci da wanda ya ƙirƙiri Bukari, da wanda ya kama da Bukarin Najeriya, da wanda ya ƙirƙiri Izala, duk Allah ya tsine musu albarka. Sannan akwai wani yaro nan ɗan Jamilu mai bakin kare ɗan Bauchi. Mun ji ka cewa kana neman su waye suka kashe Sheikh Jafar. To bari in gaya maka wanda suka kashe Sheikh Jafar da Albani. Dan uban babanka, idan da gaske kake yi, ka je Sambisa. A nan da ka je ka samu wanda suka kashe Jafaru da Albani. Shegu 'yan cin duru, Allah ya tara musu nauyin ƙasa da bala'i. Tunda suka kama na wannan bala'in suka zo suka haɗa mu da shi. Allah ka haɗa su da bala'i a can inda suke. Akan wayannan kafiran mutane, Bukhari da Muslimu da Ahmad bin Hanbal da su Turmuzi, su Nasa'i, shine za ku zo ku zauna kuna zagin Qur'ani. Ba ku ji tsoron a mutu ba? Ya salamun lahi. To Balalau, idan uwarka ta haife ka kuma ka haifu a cikin uwarka, da kai da Kabiru Gombe, don uban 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 da ya haifi ubanku, ba ma buƙatar sassauci ko ta wani irin hanya. Abin da kuka yi niyan da ku yi na kar ku fasa. Wallahi, wallahi, in gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, abin da zai faru a ƙasar nan, na rantse da girman Allah, wallahi sai ya ba mu kowa mamaki. Kar a ɗauki mataki akan ku, akan abin da kuke shirin yi, kar ku fasa. In kun haifu a cikin uwarku, kar ku fasa. Ku je ku taɓa shi, ku ga, ku sha mamaki a ƙasar nan. Na rantse da girman Alkur'ani, ku je ku taɓa shi ku sha mamaki. Shegu ƙungiyar 'yan ta'adda. Kun kama da Boko Haram bai ishe mu ba? Gashi nan Boko Haram suna nan suna ta kashe mutane. Eh? Wai ku zo ku zauna kuna cewa ku wai akan daidai kuke, a gidan uwarku ne kuke akan daidai? Shegu kafiran banza, kafiran wofi, kun je ku riƙe wasu arnan mutane waɗanda ba ku san an yi su ba ko ba a yi su ma ba, ba ku sani ba. Eh? Allah na ce muku laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, ya ce wa zakara Allah kasiran. Dukkan wannan ayan kun makance, ba ku san Qur'ani ba, ba ku da lokacin sanin Qur'ani. Kun kama littafin wasu gumaka la'anannun Allah. Wai akan Bukhari, Bukharin ya ci kundin durin uwa shi, Muslimu kutumar uban shi, Turmuzi Allah ya tsine mu uwar da ta haife shi. Imamu Hanbali ya ci uban baban shi, durin uwarku da ku da su gabaki ɗaya. In kun raga mana, Allah ya tsine mu uwar da ta haife ku.